Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 35. Zai. Ban san ya shigo ɗakin ba sai da na ji ana ƙoƙarin buɗe min fuska. Ɗakin dama tar yake da haske, don haka ina buɗe idanuna na ci karo da fuskar Jalal, fuskar ango, fuskar mijina. Lokacin da ya buɗe min fuska ya tuge min ɗankwali, sai ƙirjina ya shiga dukan tara-tara, amma yana ɗaga ni da ya haɗa ni da jikinsa sai na ji wani sanyi. Na kwantar da kaina a ƙirjinsa. Lokacin da ya kissing saman kaina sai na ji wani tingling a duka jikina. Kai, auren namijin da ya fi ka tsayi ma akwai alfanu. Yadda Jalal ya enveloping ɗina a faffaɗan ƙirjinsa, I feel like babu laushin katifar da ta kai ƙirjinsa daɗin kwanciya. Sau ɗaya namijin da ba muharrami na ba ya rungume ni. It was stupid. Ban kwanar da muka yi da Yaya Aminu, farkon datse soyayyar mu. A ɗakin kaka ne da muka yi ɗan kukanmu muka ce za mu haƙura da juna. Saboda a tsorace nake kar kaka ta shigo ɗakin ta gan mu, saboda bai dace ba. Gaba ɗaya goodbye hug ɗin bai kai minti 1 ba. Ba shi da wani meaning, shi yasa na manta da komai. But this feels different. This feels home. Kamar na samu gidana. Ashe amaren Instagram da suke cewa first halal hug ba su yi ƙarya ba. Yanzu da nake rungume jikin Jalal, yanzu da na samu first halal hug ɗina, sai nake jin ina ma mu tsaya a haka har tashin duniya. Kamar duka abubuwan da suka faru na baƙin ciki a yau ɗin nan sun washe. I feel kamar in yi bacci a haka and never wake up. Rufe idanuna na yi. I hate to admit, amma I'm enjoying this moment da muke tare haka, kamar ba ni da wata damuwa a duniya. Ban san mintuna nawa muka yi a tsaye ba. Sama-sama na tsinkayi muryarsa yana raɗa min magana a kunne. "Are you ready for me?" Abin da ya faɗa kenan bayan na ɗago kaina daga ƙirjinsa. Kura masa idanu na yi don ban gama fahimtar me yake nufi ba. Ready for what? Sa hannunsa ya yi duka biyu ya ja kumatuna kaɗan ya ce, "Da na san haka kike son kwanciya a jikina, da na ce a ɗaura auren mu tun ranar da aka kai sadaki." Tab! Na yi baya kaɗan zan bar jikinsa, ya dawo da ni jikinsa ya ce, "Kar ki damu, you can hug me as much as you like." Ƙoƙarin zillewa nake don sai yanzu na fara jin kunyar kaina. Daga kawo ni har na maƙale masa sai ka ce auren soyayya muka yi. Come, ya ja hannuna bayan na bar jikinsa, ya min jagora zuwa wajen kujerun ɗakin inda ya ajiye wani cake box da wani paper bag da ke ta ƙanshin gasasshiyar kaza. Sai wata leda da nake tunanin drinks ne a ciki. Sit, ya zaunar da ni. Ni kan binsa kawai nake da idanu. Ban san ko kin tuna ma'anar date ɗin yau ba. Date ɗin yau? Yau aka ɗaura mana aure. What else? Ah! Na waro idanuna tunowa da na yi yau date ɗin birthday ɗina ne. Yau officially na cika shekara 25 a duniya. Ya aka yi ka san? Surprise, right? Ya ɗaga min gira. Kar ki yi mamaki. Na san kusan komai naki, kuma yau zan ga sauran. Me za ka gani? Na yi saurin kare ƙirjina. Gashi lafayata ya yi sako-sako saboda tunda Jalal ya yaye min fuska ya koma kamar sari. Komai naki, ya faɗa yana lakutan hancina. Ƙanƙame jikina ne ina tsoron abin da zai wakana a wannan dare. Sai da na ga ya buɗe cake box ɗin sannan na ɗan sake jikina ina murmushi. Ƙaramin cake ne da aka rubuta "Happy birthday Ziyada" a kai. Ban taɓa celebrating birthday ba. Wanda ma ya damu da birthday ɗina a baya, Yaya Aminu ne. Shi ne yake ƙoƙarin aiko min da gift duk ranar birthday ɗina. Hana ƙarya ya taɓa kawo min cake sau biyu. Amma ni a karan kaina ban taɓa wani tsayawa na yi wani abu na celebration a ranar birthday ɗina ba. Wataƙila shi ya sa ma na manta. Tun ina yanka cake ɗin cikina yake ƙugi. Na ajiye slice ɗin da na yanka a saucer plate da ke wajen, sannan na sake yanka slice ɗin kashi uku. Ina ƙoƙarin ɗauka na kai bakina ya riƙe min hannu. Allow me. Ɗaukan cake ɗin ya yi da hannunsa ya sa min a baki. Na fara taunawa a hankali. Kai ma ka ci, na faɗa ganin ya bani har sau biyu bai ci ba. Ke ma ki bani dai, ya kwaikwayi magana ta. Murmushi na saka kafin na ɗauki last piece ɗin zan sa masa a baki. Ɗan batalikin nan maimakon ya ci cake ya bar min hannu, sai ya riƙe hannun nawa Ya fara lashe min saman yatsuna, yana min wani kallo kamar wani maye. Ji na yi wani sanyi na zirya a duka jikina. Ni kan yau sai ta Allah a hannun Jalal. Ban sake gigin bashi cake ɗin ba. Ganin kallon da yake min, sai na saurin ɗaukan goran ruwa mai sanyi na buɗe na ɗan kurɓa. Miƙewa ya ce, "I have a gift for you." Sa hannu ya yi a aljihunsa ya fito da wani ƙaramin box ya buɗe, ya fito da wani customized gold ring mai kyau a ciki ya saka min a yatsana. Kurawa zoben ido na yi, na fara ƙoƙarin karanta abin da aka rubuta a jiki. J. Na ɗago ina kallon sa, shi ma kallon nawa yake yi, bai yi magana ba. "You don't like it?" Ya tambaya ganin ban yi magana ba. "Thank you, J." Na furta a hankali. Kai hannuna ya yi daidai bakinsa ya kissing, sannan ya ce, "Don't ever take it off." Na gyaɗa masa kai, duk da kuwa ko bai faɗa ba, ba ni da intention ɗin cirewa. Gift ɗin first birthday a gidan miji ne, don haka I have to cherish it. Sunansa da ke maƙale a jikin zoben zai riƙa tuna min cewa ni ɗin matar Jalal Mai Yaƙi ce. Zama ya yi ya tambaye ni ko na ci abinci, na girgiza masa kai. Ya turo min kazar da ya kawo, ya ce na duba, idan bai min ba zai je ya siyo wani. Na ce masa ya yi. Ina buɗe paper bag ɗin, ƙanshin grilled chicken ɗin ya buge min hanci. Take na tuno maganar Hassana na ɗazu da take ce min wai Jalal zai kawo mini kazar amarci. Sai kawai na ji tsoron taɓawa. Na tsaya ina kallon kaza, kaza na kallo na. Gashi dai gashin ya yi so juicy har yawuna yana tsinkewa, amma ina tsoron taɓawa. Ban sa poison a ciki ba, Sunshine. Eat, saboda ke na siya. Heck, yunwa nake ji. Kazar nan dai nawa ne, kuma ba zai ci kansa ba idan ba a ci shi ba. Ko ma me Jalal ya zuba a ciki kafin ya kawo min dai, cin abuna zan yi. Wai me ma yasa ake tsorata mata da kazan amarci ne? Kuma laifin masu Hausa novels ne fa, don ni ma a nan na san batun kazan amarci. Bari na yayi, ya ce zai watsa ruwa, bayan na sa hannu na yagi tsoka kaɗan na fara ci. Ina gani ya nufi wani kwana inda nake tunanin nan closet ɗinsa yake da bathroom. Sai na zage na fara cin kazar sosai. Na sake yanka cake na ci abuna. To ai duka nawa ne. Time to time ina ɗaga yatsuna in kalli zoben da aka bani. J. Ina jin kamar ya fito daga banɗakin, sai na yi saurin rufe cake ɗin da box ɗinsa don kar ya ga na sake yankawa. Na kora ruwa na zauna na matse. Fitsari ne ma ya dame ni, marata ta cika. Shi yasa ma na sha ruwa kawai, ban taɓa drinks ɗin da ya kawo ba. Matsalar yanzu idan na ce zan yi wanka, wani kaya zan saka? Gashi ina so na yi sallah ma. Kai, na yi ragon azanci ma da ban sa Mardiya ta je gida ta kawo min akwatina ba. Lokacin da ya fito already ya saka pyjamas ɗinsa baƙi mai santsi, ta wajen wuyan rigan da hannun akwai ɗan layi-layin fari a wajen. "Kin gama?" Na ce masa eh. "Za ki yi wanka da kanki ko na zo na miki?" A'a! Tuni na tashi daga inda nake zaune, ya wani sa dariya. Mugu kawai. Hanyar banɗaki na yi, sai na tsaya cak ganin walk-in closet ɗinsa, wajen shirts ɗinsa daban, wajen suits daban, wajen tie ɗinsa ga su nan a jere different designs and colour. Ga takalma, ga wajen huluna. Wani pink akwati babba na gani har da ribbon a jiki kamar irin akwatin lefe ɗin nan. To ko dai akwatin kayana ne? Kar na yi karambani, sai na leƙo na ce, "Please zan iya buɗe pink box ɗin nan na duba ko akwai kayan da zan iya sawa a ciki?" Na tambaye shi. Duk da akwatin ya fi kama da dan ni aka ajiye a wajen. Yadda wajen closet ɗinsa yake cike da kaloli masu sanyi, ba zai ajiye pink akwati a wajen haka kawai ba. "It's yours, Sunshine." Hajiya ta sa aka ajiye a wajen. Sauran kayanki suna sabon gida. Ai kafin ma ya gama bayani tuni na yi wajen akwatin na fara ƙoƙarin buɗewa. Alhamdulillahi. Kayan bacci ne a ciki da underwears, sai kuma wasu ɗinkakkun kaya kala huɗu da takalmi da veils da hijabin sallah. Dai kayan da zai ishe ni kwana 2 haka. But babu kayan baccin arziki a ciki. Pyjamas ɗin da aka saka mai guntun wando ne, shorts. Na san iya rabin cinya ta ma zai tsaya. Eh, lallai Hajiya Laila, wato in sa wa ɗanta shorts ko? Cire kayan jikina na yi, na shiga banɗaki na fara wanka bayan na ɗan yi ƙauyancin kyan banɗakin kaɗan. Da alwalata na fito, amma no way zan saka guntu-guntun kayan baccin da aka tara min akwatin nan har huɗu. Maimakon na ɗau kayan cikin akwatin, sai na tafi ɓangaren da kayan baccin Jalal suke a jere, na fara neman wanda zan saka. Ina zumbula riga da wandonsa na ji ni bururum, rigan ya min tsayi, wandon ma haka.
Na fara ƙoƙarin naɗe hannun rigan, na ji an ce, "Daga zuwa kin fara min sata ko?" Na juyo da sauri ina faɗin, "Ni ba sata na yi ba, aro na ɗauka." "Really? Me ya samu wancan?" Ya nuna akwatin da na bari a buɗe. Kayan baccin ne kuma a sama. Wani sexy red nightwear da na gama jujjuyawa ina faɗin, "No way zan saka irin kayan nan Jalal ya ganni a cikinsu." Takowa ya inda nake tsaye. "Allah, sanyi nake ji, shi yasa na ɗau aron naka," na faɗa da sauri. "I see. Da gaske nake, zan iya raba ki da su in 2 seconds, sunshine," ya faɗa yana min wani mayataccen kallo. Da gaske ni ban ce kawai bari in yi sallah. Na yi saurin barin wajensa. Na je na ɗau hijabin da na samu a cikin akwatin na fito ɗakin. Already ya ajiye sallaya a wajen, kamar ma shi ma sallar ya gama yi, don na ga har da carbi a wajen. Tada sallah na yi, ƙirjina na ƙara gudu saboda tunanin abin da ka iya wakana a wannan daren farkon namu. Bayan na gabatar da sallar magariba da isha, sai na ƙara da nafila, don mai girma ango yana can gado da laptop ɗinsa a cinyarsa yana aiki. Ban ga alamar zai ce zai jagorance mu sallah ba. Na jima zaune ina koro addu'o'i, na roƙi Allah ya tabbatar da alkhairinsa a wannan auren. Bayan na gama, sai na miƙe na naɗe sallayar na je na ajiye tare da hijabina. Ina dawowa sai na zo na hau gadon, zuciyata na dukan tara-tara. Da gaske dai a gado ɗaya za mu kwana. Ni da na saba da kwana kusa da 'yar tsohuwata tana ƙanshin lalle da rob da adaral bakur, sai ga na gefen mutumin da ke saka zuciyata fluttering. Can ƙarshen gadon na takure jikina ina Allah Allah bacci ya ɗauke ni, don gaskiya ban shirya ma komai ba. JK. Lokacin da Jalal ya gama duba ayyukansa, miƙewa ya yi, ya je ya ajiye laptop ɗinsa, ya dawo ya tsaya yana kallon yadda Ziyada take bacci a bakin gado. Musabbabin fara aikin nasa ma saboda ita ne. Lokacin da ya ganta cikin pajamas ɗinsa, da ƙyar ya iya controlling kansa. Don a yadda wani sha'awarta ya taso masa, all he wants to do shine ya yi fatali da kayan jikinta ya nuna mata yadda yake buƙatar ta. But no, dole ya controlling kansa. Yes, ya sani ita ɗin mallakinsa ce yanzu. Yana da damar yin yadda yake so da ita. Kuma bisa yadda ta ɗan sake da shi, ba za ta hana shi hakan ba idan ya buƙata. But that's not abin da ya shirya musu. Yana so ne ya fara da bata kulawarsa, yana so ya koya mata sonsa, yana so a lokacin da zai yi tarayya da ita, to ya zamto a shirye take da buƙatarsa as much as yake buƙatar ta. He wants to make love to her, ba wai have sex with her ba. A yanzu idan ya neme ta, za ta ba shi kanta ne bisa cewa shi mijinta ne, not because ita ma wutar sonsa da sha'awarsa na cinta. Yana son ganin duka wannan idan yana tarayya da ita. Wannan ɗin shi ya rasa a tattare da Cassandra, shi yake kwaɗayin samu a wajen Ziyada. From day one har wa yau, shi da Cassandra suna gogar juna ne don biyan buƙatan gangan jikinsu, amma da zarar an gama kuma shi kenan, sai wani haɗuwar. With Ziyada, so yake jikinsu haɗe da zuciya da kuma ruhinsu su yi tarayya da juna duka a lokaci guda. Ba kawai jikinta yake so ba, so yake ya same ta, all of her. Zuwa lokacin da ya gama duba wasu report a laptop ɗinsa, ya riga ya daidaita kansa. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya hau gadon. Matsowa ya kusa da ita, ya raɗa mata magana a kunne. A yadda ta gaji, baccinta har ya fara nisa. Lokacin da ya jawo ta jikinsa ya cuddling ɗinta ne ta ɗan farka ta fara ƙoƙarin zillewa. "Relax, bacci za mu yi," ya raɗa mata a kunne. Yana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. She's tense. A hankali kuma sai bugun zuciyarta ya fara raguwa, ta relaxing jikinta sosai. Daga baya kuma bacci ya tafi da ita. Shi ma Jalal ɗin bai jima ba, baccin ya sace shi. After all, dukansu a gajiye suke. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.